Girgizar ƙasa mai ƙarfi ta yi ajalin akalla mutane 69 a yammacin Colombia. Trump ya ce Amurka za ta nemi Iran ta biya diyya kan ta'asar da ta shafe shekaru tana tafkawa. Kotun Jamus ta buɗe bincike kan wani jami'in jinya da ake zargi da kisan marasa lafiya sama da 100. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 a ma'aunin Richter da ta auku a Litinin ɗinnan a yammacin Colombia ta kashe akalla mutane 69 tare da haddasa rushewar gine-gine a wasu biranen ƙasar, ciki har da Cali, kamar yadda sabbin alƙaliman wucin gadi suka nunar. Magashin garin birnin na Cali, birni na uku mafi girma a Colombia, Alejandro Eder, ya ce mutane da dama sun makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine aƙalla guda 20 da suka rushe a birnin. Sannan ya nemi ɗauki na ƙarin jami'an ceto daga biranen Bogota da kuma Medellin. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Colombia ta sanar da dakatar da ayyuka a filayen jirgin sama shidda da ke yammacin ƙasar har sai an kammala ƙididdige ɓarnar da girgizar ƙasar ta yi. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafin X, sabon shugaban ƙasar Colombia, Abelardo de la Espriella, wanda aka rantsar a ranar Juma'ar da ta gabata a birnin Cali, ya ce zai tafi kai tsaye zuwa Bogota domin mayar da hankali kan yadda za a tunkari wannan ibtila'i. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a Litinin ɗin nan zai nemi Iran ta biya diyya kan hare-hare da ta ringa kaiwa abokan faɗanta a tsawon shekaru da dama da suka gabata, da kuma murƙushe masu zanga-zanga da ƙarfin tuwo a cikin ƙasar. A wani saƙo da ya wallafa a shafin, wato a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce Washington za ta gabatar da wannan buƙata a duk tattaunawar da za ta yi da Tehran a matsayin martani kan dagewar da Iran ke yi na sai an biya ta diya kafin cimma yarjejeniya kan mashigin Hormuz. Shugaban na Amurka ya kara da cewa ya kamata a biya diya ga iyalan dubban masu zanga-zanga da ya ce Iran ta kashe cikin shekaru 50 da suka gabata. Sannan ya kuma yi iƙirarin cewa mutane akalla 52,000 sun mutu a Iran ɗin a cikin watanni 5 da suka gabata. Wannan sabuwar buƙata da wato ta Trump na ƙara dagula lamura tare da rage dama kan yiwuwar cimma yarjejeniya cikin gaggawa kan mashigin Hormuz da Iran ɗin ta tushe. A nan kuma, jagoran addinin Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya naɗa Janar Ali Abdullah a matsayin sabon jagoran rundunar sojin juyin juya halin musuluncin ƙasar, kamar yadda ofishin jagoran kolin na Iran ya sanar a Litinin ɗin nan. Janar Ali Abdullah na daga cikin manyan jami'an rundunar kare juyin juya halin musulunci wadda ta taka muhimmiyar rawa wajen kare tafiyar da tsarin jamhuriyar musuluncin Iran. Kafin wannan naɗi nasa, Abdullah ya kasance babban kwamanda na hedikwatar sojoji ta Khatam al-Anbiya, wadda ta zama kokon da ke zama babbar runduna da ke da alhakin sa ido da kuma daidaita ayyukan sojin Iran. Wannan naɗi da wato na Ayatollah ko kuma wannan naɗi na Abdullah tare da na wasu manyan jami'an soji na daga cikin naɗe-naɗen farko da Ayatollah Mujtaba Haina'i wato Khamenei ya yi tun bayan da ya gaji mahaifinsa mariganyi Ali Khamenei a watan Maris ɗin da ya gabata. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar tsaron cikin gida ta Sweden ta ce ta daƙile wani yunkurin Rasha na yi mata leƙen asiri domin fallasa ƙasar, wanda aka kitsa da hannun wani jami'i da ke aiki a wani ofishin diplomasiya da ke birnin Stockholm. Hukumar tsaron ta Sweden da ake wa lakabi da SAPO ta ce ta bankaɗo wasu bayanai da hotuna kan wannan yunkuri na Rasha, sannan kuma ta ɗauki matakai masu tsauri domin daƙile wannan aika-aika da aka yi da nufin haddasa saɓani da rarrabuwar kai a tsakanin ƙasar da ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma Tarayyar Turai. Har ila yau, a cikin wata sanarwa, mataimakin shugaban hukumar ta Sweden Christopher Wedlin ya ce wasu jami'an leƙen asirin Rasha guda biyu ne ke jagorantar wannan aiki, sannan sun daɗe suna shirya wannan mummunan lamari domin cimma wani buri. Hukumomin shari'a a Jamus sun sanar da buɗe sabon bincike a Litinin ɗinnan kan wani jami'in jinya da ake zargi da kisan wasu mutane sama da 100, bayan da dama an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai saboda samunsa da laifin kisan marasa lafiya 10. A watan Nuwamban bara an samu mutumin mai shekaru 44 kuma ma'aikaci a sashen kula da masu fama da matsananciyar rashin lafiya a wani asibiti da ke Würselen a yammacin Jamus da laifin kisan mutane 10 da kuma yunkurin kashe wasu mutanen 27.
Ofishin masu gabatar da ƙara na birnin Aachen, wanda ke jagorantar binciken, ya ce yana shirin sake gurfanar da mutumin a gaban kotu kan sabbin tuhume-tuhume akalla 121 nan zuwa ƙarshen wannan shekara. Wannan shari'a na tunatar da Jamusawa mummunan lamarin da ya faru a shekarun 2000, lokacin da wani ma'aikacin jinya mai suna Nils Hogel ya kashe marasa lafiya akalla 85, inda a watan Yunin 2019 aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ƙarshen zagayen farko na labaran kenan.
To an gaishe da Muhammad Tijani Hassan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
To harkokin namu za ku ji yadda ake cika shekaru 10 da samar da tsarin sajewa ga masu neman mafakar da aka amince da takardunsu a Jamus. Muna kuma tafe da rahoto kan yadda duniya ke yaƙi da cutar malaria a nahiyar Afirka. Amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin da batun tsaro a jamhuriyar Nijar a matsayin jigon shirin. Biyo bayan wani haɗari da ya yi sanadiyar mutuwar sojoji da ma fararen hula da dama da kuma jikkata wasu. Manazarta harkokin sufuri a Diffa sun yi sharhi kan musabbabin haɗura da yadda za a magance su. Wakilinmu daga Diffa, Musa Mani Turaki, ya aiko mana da cikakken rahoto.
Daga cikin musabbabin haɗurran da muke fuskanta cikin 'yan kwanakin nan akan hanyoyinmu da akwai kuskuren direbobi, gurɓacewar hanya, sai halin ƙarshen nasara, kamar yanda Kongo Alasan, shugaban ƙungiyar sufuri da manyan motoci, ke bayani a nan.
Hanya an baya da kyau, akwai rami. Yanzu kowa da gauga in ya zo, wani ya ce kan wancan motar ta zo, bari yi fentin wannan rami. To babu shi ma ya zo, kai ma ka zo, sai a kara. Gudu mai tsanani yana kawo accident. Rashin bin ka'idodi na tuƙi yana kawo accident.
Akan wannan dalilai tuntuni masana sufuri suka shiga ba da shawara irin su Malam Sa'idu, wani matashin direba mai yin Maine Soroa Kablewa, da ya kirayi 'yan uwan shi da su kiyayi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi lokacin da suka ɗauko ran bil'adama.
Direba yana tuka mota, za a gani akwai guma motar shi aje. Yana abin da ake kurkura wannan, za ga direba yana tuka mota, za gan shi da tramol. Direba yana tuka mota yana shake-shake. Mun ɗauki al'umma muna gudu da su, kuma ga kayan maye kusa da mu. Dan Allah, ana kan tuƙi dai a guji wannan abubuwan.
Adamu Ali, wanda shi ma direba ne mai bin layin Diffa Kablewa, kiraye ga 'yan uwan shi direbobi da su kiyayi aikin gaugawa.
Wasu fasinjan su ne ma za su hassaka ma su nuna maka su gaggawa suke yi. Ku gaggawa, direba ma gaggawa, to kaga ya kenan. Kuma kaga wani lokacin baka san irin menene zaka zo ka fuskanta ba. To kaga irin wannan wasu abubuwa suna iya faruwa wanda dukkan kuma ku rasa ma ya aka haka, ko ku kai labari ko kuma a kai labarin ku.
Shi kuma Bilyamin Umaru, direban golf mai bin layin Maini Kablewa Tumur, kiraye ga gwamnati da ta gyara hanyoyi ko haɗin sa rage.
Gwamnati ta taimaka ta gyara mana hanya daga Diffa zuwa Kilakam zuwa har Gudumariya. Wannan wajen babu hanya, motocin mu su samu sauƙi kuma rayukan al'umma su ma samu sauƙi.
Daga nashi ɓangare, Bubakar Umaru, sabon daraktan sufuri a fuskar jiha, cewa direbobi yayi da su dinga hattara duk sa'idin da aka shiga yanayin ruwa ko iska ko duhun dare.
Tunda ana iska ba ka ganin gaba gare ka, to ba ka ganin gaba gare ka, ya za ka kai tuƙi? Tana yawa don kana ga tahiya wata mota ta gitto ma, ko wani moto yana wani yana bisa moto ya gitto maka, ko wani icce ne ka zo ka buga shi, ka ga sai ka hatsari. In dai ana ruwa ko akwai iska haka, ka ɗauki mota ka ce ka tuka.
Haɗuran da ake fuskanta cikin 'yan kwanakin nan na wakana ne a sa'idin da ministan sufuri ya yi kira ga direbobi da su yi tuƙi mai tsafta a 2026. Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Diffa a jamhuriyar Nijar.
Akan wannan batu ne ma na tuntuɓi Hassan Garba, wakilin ƙungiyar motoci masu safarar fasinja a Nijar, na kuma fara da tambayarsa shin mene zai iya faɗa mana game da musabbabin wannan hatsari da ya sanadin mutuwar sojojin Nijar har 17.
Haka ne, gaskiya ran Juma'a 7 ga wata akwai motoci wanda su guda sun to da Maradi, guda sun to da Yamai, suka samu wannan asalin mota.
An ruwaito cewa sojoji suna tafiya ne da motocin haya maimakon motocin soji. A matsayinka na wakilin direbobi, a ganinka menene zai sa a yi amfani da motocin haya wajen jigilar sojoji?
Lallai wannan sabili dai ban sani ba, face mu da kanmu muna magana bisa ce tunda mu da kanmu muna da sojoji, suna da motoci kansu. Tunda wannan motar da ya fi ma har da akwai mutanen na wanda ba na soja ne.
To amma baka ganin yin hakan yana haifar da tambayoyi game da matakan tsaro da ake bi?
Lalle wannan tayyar sun da suka yi nan, mu da kanmu dai mun so a ce in suna tayya cikin ha motocinsu da kansu suke tayya. Me yana yi wa motocinsu ba su nan ga kai.
To a lokuta da dama ana samun hatsarin ababen hawa, amma ba kasafai ake ganin kamfanonin da ke da alhakin samar da motocin ko direbobin suna fuskantar hukunci ba.
Aziya, wannan ma don magana bisa kansu da yawa ga mu da minista na kula da jirgoci na motoci. Wata baya ya cire mu yake hatsarin motoci suna yawa nan kasanmu. Wannan abu ne ya kamata a ce da muke gaban kungiyoyi kuma aiki ne da muka san. Don mu yi magana da wannan dan a tsara munu motoci, tunda kuma direbobin nan ba suna samu hutu ba a samu.
Kana ganin watakila ko gajiya ce ta ɓangaren direban ya janwo hatsarin da aka yi da sojojin kenan?
Eh, to wallahi mu dai cikin hankalinmu abun da za mu sa haka ne muka samu hankalinmu. Kamar ya zo da dare yana koma kuma da safe kuma an ce ya koma ne.
To gwamnati ta ce za ta gudanar da bincike kan wannan hatsari. A ganinka ya kamata binciken ya tsaya ne kan wannan hatsarin kawai, ko kuma ya kamata gwamnati ta duba tsarin da ake amfani da shi wajen jigilar sojoji da kuma irin waɗannan haɗarin da suke maimaituwa?
To, wallahi mu dai muna so a zama gwamnati ya sa hankali wajen jigilar motocin nan da tu direbobi wanda aikin da duka jigila na motoci. Tun da lokacin bayan nan ma sai da suka sa wani duka cikin departama na aka sa mutane suka ta yi duba direbobi, an ce suna sa ƙwaya ne, saboda haka ne a cikin na yawa.
To a ƙarshe, waɗanne matakai ne ya kamata kake ganin gwamnati ta ɗauka da hukumomin tsaro cikin gaggawa domin hana sake faruwar irin wannan mummunan lamari?
Mu ne mun san hanyoyi, muna so gwamnati ta ɗauka control mai kyau, sannan a je a duba kuma bisa hanyoyi. Wannan jiya ne ya zo ko yau ne ya zo kuma ga shi ya koma, bai kamata a ce shi ya koma ba. Kuma muna so gwamnati in dai ya kire masu gidaje ko yana magana da su, ya kamata mu da muke wakilin direbobi a kire mu za mu yi magana tare, mu kawo ga abun da in Allah da mun yi shi da muna samun rangwama ciki da yawa.
Tattaunawar mu kenan da Hassan Garba, wakilin ƙungiyar motoci masu safarar fasinja a Nijar, kuma ƙarshen jigon kenan. To har yanzu dai muna wato da muka koma tarayyar Najeriya, matakin soke buga fasfo a wasu cibiyoyi da ma'aikatar harkokin cikin gida ta Najeriya ta kirkiro na ci gaba da jawo cece kuce a tsakanin masana da sauran al'ummar ƙasar. Rashin sanya jihar Legas daga cikin waɗanda wannan mataki ya shafa ya jawo zazzafar muhawara da ake ganin abin a matsayin kabilanci ko kuma nuna fifikon jihar Legas akan sauran jihohin Najeriya. Ga dai wakilinmu daga Kano, Nasir Salisu Zango, da cikakken rahoto.
Tun baya dai an fara aiwatar da wannan tsari a wasu cibiyoyi, ciki har da ofisoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje daban-daban. Sai dai fitar da ƙarin wasu jihohi 10 a Najeriya daga yankin arewacin ƙasar ya sa da yawan mutane na ƙara gazgata zargin da suke na cewar da gangan gwamnatin shugaba Tinubu ke fifita jihar Legas da yankin Yarabawa akan sauran sassan ƙasar. Zargin da magoya bayan shugaban ke musantawa. A yanzu haka an soke cibiyoyi guda biyu na buga fasfot a Kano da sauran jihohi guda shida na arewacin ƙasar, sai kuma wasu huɗu a kudu maso kudu. Amma kuma ko guda daga cikin cibiyoyin buga fasfot ɗin guda biyar da ke jihar Legas, babu guda ɗaya da abin ya shafa har kawo yanzu. Lamarin da ya sanya ambasada Usman Darma, shugaban cibiyar kasuwanci da masana'antu ta jihar Kano, ya ce ba za su lamunci wannan cin fuska ba. Har ma ya ce sun rubuta wasikar koke ga zauren majalisar dokokin ƙasar domin dai a yi wa tufkar hanci.
Already mun rubuta takarda a matsayin chamber zuwa majalisar ƙasa. Aikinsu ne su calling ɗin wannan abu into order. Kira Controller General na Immigrations Su yi intervening, because ba magana muke ta Kano kawai ba, muna magana ta ƙasa gaba ɗaya, kuma especially nahiyar da muke kai, wanda mutanen da suke wannan wuri suna da low awareness na some certain abubuwa da tsare-tsare da ake a ƙasar nan. Mutanenmu majority masu zuwa ibada ne. Ya kamata in har za a bar wata center a wani waje kamar Lagos, a ce an ban masu productions, a ce sai an kai Abuja ba.
To amma a ta bakin Sadiq Zango, mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta NANS, ya ce sun tuntuɓi hukumar shige da fice ta ƙasa akan wannan batu, kuma sun tabbatar musu cewar matakin ba zai cutar da wani yanki ba, har ma ya yi ƙarin haske kan tattaunawar da ya ce sun yi da hukumar.
Abin da NIS ta mayar yi a Abuja shine printing da personalization, wato ƙawatar da wannan passport ɗin da kuma fitar da shi da details ɗin mutum akai da sauransu, yadda zaka buga passport ɗin da saka muhimman abubuwa na tsaro da ke cikin wannan passport ɗin. So abin da ita NIS ta mayar Abuja kenan. Ba wai an ce an rufe ofishin passport na jihohin Arewa ba ne. A tsarin NIS na yanzu akwai wuraren sarrafa fasfo a jihohi daban-daban. Saboda haka idan mutum yana Kano, ba wai an ce dole fa sai ya je Abuja domin ya fara neman fasfo ba.
Yanzu haka dai wannan mataki ya zama wata babbar barazana ga aikin hajjin bana, domin hukumomin Saudi Arabia sun sake matso da rufe karɓar bayanan alhazai da za su shiga aikin hajjin na bana, wanda za a rufe karɓar fasfot a wannan watan da muke ciki. Sai dai mai magana da yawun hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano, Comrade Suleiman Dederi, ya bayyana matakan da suke ɗauka domin rage kaifin wannan mataki akan alhazan na Kano.
Nan jihar Kano, matakin da muka ɗauka domin kar wannan al'amari ya shafe mu shine na tsayawa ka'in da na'in domin mu tabbatar da cewa an sanar da al'umma halin da aka tsinci kai a ciki domin karɓo fasfunan mutane domin ɗora akan wannan al'amari na saba da ake faɗi. Kuma wani babban muhimmin al'amari da shi babban darakta janar na hukumar, Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle, ya bayar shine a daga yanzu a daina karɓar wato kuɗin aikin hajin kowanne mahajjaci maniyaci sai ya haɗo da fasfot, domin wa'adin da aka ɗiba dama na enrollment na ɗora fasfot ɗin akan wannan na'ura nema yake ya ƙare. Saboda haka wato aka ba da wannan umarni cewa ba za a sake karɓar wato kuɗin alhaji, wato abin da ake kira draft na banki ba, har sai ya haɗo da fasfot ɗinsa, sannan za a haɗa a ɗauka a karɓa ga baki ɗaya.
Yanzu haka dai 'yan majalisu da sauran wakilan arewacin Najeriya ba su ce uffan ba akan wannan mataki, wanda yawancin masana ke ganin cewar tsantsar koma baya ne ga tsarin samun fasfot akan kari, tare kuma da jefa tambayar cewar me yasa har yanzu matakin bai shafi jihar Legas ba. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har yanzu da muna Najeriya ma ɓangaren siyasa, inda wasu daga cikin jigajigan 'yan adawa a jihar Katsina suka fice daga jam'iyyar ADC, yayin da wasu daga cikinsu suka koma jam'iyyar APC mai mulki, wasu kuma sun koma wasu ƙananan jam'iyyu. Ga dai wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba da rahoto akan wannan batu.
Mafi akasarin waɗanda suka canza jam'iyyar irin su Dr. Mustapha Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda aka yi riƙa yi ma lakabi da madugun adawar jihar, shi ma ya nemi takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC amma bai samu ba. Sun ce canza shekarar ya zama wajibi saboda ba su da zaɓi.
Mun auna mun gani cewa domin al'ummar jihar Katsina, inda muna nema za a haɗu a samu mafita, to kusan a halin dai da ake ci a ƙasa yanzu, ai ba abin da ya dace irin a yi APC ɗin, saboda ko ba komai ka gane yanzu jam'iyya ɗaya ce ma da rabi, daga PDP ta su Yakubu Lado sai ADC, wacce babu ita ma a jam'iyyance, a dokance babu ita, tunda a ta ce babu ita. Kuma sannan hidimar da aka yi ta zaɓe a nan ba a yi abin da akan ƙa'ida, mun tabbatar ba inda zai je.
A cewar Alhaji Lawal Musa Daura, tsohon shugaban hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya wato DSS, wanda shi ma ya nemi takarar gwamna a jam'iyyar ta ADC, ya ce ya fice jam'iyyar ne ya koma APM saboda abin da ya faru ba su tsammani ba.
Jam'iyyar ADC dole ta samu kamarta, amma na faɗi wata magana a lokacin da ce ga mu a tasha muna duba motar da za ta kai mu inda muke niyyar zuwa. To Allah ya sa muka ga mota mai kyau a ido da tayoyi, ba mu san injin ya buga ba. Mun fara tafiya, ba mu je ko ina ba, mota ta tsaya. To wannan tsayawa da ta yi ko ba wani abu ba ne, shine rashin adalci da rashin shugabanci. Kuma nazarin da muka yi, mun duba mun ga cewa a yau babu wata jam'iyya a Najeriya da take da lafiyar APM.
Ficewar waɗannan 'yan siyasa ya haifar da cece kuce tsakanin magoya bayan su, inda wasu ke zargin an yaudare su. Sani Shehu Dabai na daga cikin waɗanda abin bai madaɗi ba.
Idan mun koma jam'iyyar da ke gwamnati, shin da muka ce muna adawa da APC saboda rashin tsaro, yanzu a cikin kwanakin da aka tattauna da mu, aka tattauna da su jagoran da suka koma APC ne, har cikin wannan kwanakin ne suka yi mitin suka gano cewa an samar da tsaron? Ko kuɗaɗen local government da suke ta kalubalantar gwamnati cewa wannan kuɗaɗen ba a tafiyar da su yadda ya dace, bincike suka gano cewa wannan kuɗaɗen local government ana tafiyar da su yadda ya dace? Ko zarge-zargen da suke taimaka gwamnati mai ci yanzu, tuba gwamnatin ta yi, ko gwamnan cewa masu yayi ya daina abubuwan da yake yi, suka koma cikin wannan jam'iyyar mai mulki? Ai wani abu ne mai kama da cin amana ai.
Masu sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya irin su Dr. Bishir Ibrahim Kurfi.